Batun kisan gillar da aka yi wa wata mata da 'ya'yanta shida a jihar Kano da rana tsaka ya jefa al'ummar Najeriya cikin ruɗani da alhini, musamman a shafukan sada zumunta. Lamarin na ci gaba da tayar da hankalin mutane da saka su damuwa kwanaki bayan wannan kisan ƙare dangin da aka yi wa matar mai suna Fatima Abubakar da ilahirin zurriyarta a unguwar Ɗorayi a ranar Asabar. A ɗaya ɓangaren, mutane suna ganin rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta cancanci yabo ganin yadda cikin kwana guda ta yi nasarar kama mutum uku waɗanda ake zargi da aikata wannan mummunan aiki. Kakakin rundunar Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce tuni waɗanda ake zargin suka amsa laifinsu, har ma sun bayyana cewa su ne suka kashe tare da ƙone wasu mata kwanakin baya a unguwar Tudun Yola, duk a cikin garin na Kano. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, ya bayyana cewa matar da aka kashe ƙanwa ce ga mahaifin ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi da yin kisan gillar, wato Umar Auwalu. Sauran mutum biyun su ne Isiyaku Yakubu da kuma Yakubu Abdulaziz. Wannan dai ba shi ne karo na farko da aka taɓa samun labarin kisan gilla mai tayar da hankali ba a jihar Kano. Idan za a tuna, akwai kisan gillar da ake zargin wata matar aure mai suna Hafsat ta yi wa wani matashi mai suna Nafi'u Hafiz a jihar Kano, wanda ya jawo cece-kuce sosai a lokacin da lamarin ya faru a shekarar 2023. Kazalika, idan za a tuna, a shekarar 2022 ne aka zargi wani ɗan ƙasar China mai suna Geng Guangron da kashe budurwarsa mai suna Ummu Kulthum Sani Buhari, wadda aka fi sani da Ummita. Sai kisan gillar da aka yi wa wata yarinya 'yar shekara 5 Hanifa a Kano a ƙarshen shekarar 2021, wanda kisan ya yi matuƙar tayar da hankalin jama'a sakamakon yadda lamarin ya kasance mai ban tausayi da cin amana. Duk da yake kotu ta yanke wa malamin Hanifa mai suna Abdulmalik Tanko hukuncin kisa bayan samunsa da laifin garkuwa da ita da laifin kisanta da kuma laifin kitsa yadda za a yi garkuwa da ita, amma har yanzu ba a zartar masa da hukuncin kisan ba saboda ana jiran hukuncin Kotun Ƙolin Najeriya. Wannan ya sa wasu suka fara tunanin nuna damuwa dangane da batun hukuncin da za a yanke wa waɗanda ake zargi da kashe Fatima da 'ya'yanta shida bayan an yi musu shari'a kuma an same su da aikata laifin. Wasu suna ganin ya kamata ɓangaren shari'ar ƙasar da sauran hukumomi su rage jan ƙafa wajen yanke hukuncin kisa ga duk wanda ya kashe rai, sannan a riƙa zartar da hukuncin ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda a cewar su hakan ya zama izina ga sauran mutane masu niyyar aikata duk wani mummunan aiki a nan gaba. Wannan kisan ƙare dangi da aka yi wa Fatima ya ƙara jefa shakku da waswasi a zukatan al'umma game da tsaro da aminci. Jama'a da dama na bayyana damuwa kan yadda aminci ya yi kaɗan ta yadda makusanta ke zama masu kashe danginsu, kisa ma irin wannan na wulaƙanci. Ƙwararru da dama na ganin rushewar kyakkyawan tsarin iyali da tarbiyya da tsabar son zuciya na daga cikin manyan dalilan da ke jawo hakan. A ganin ku, mecece mafita kan irin wannan fitina da ke damun al'umma?